Matashiya taken mu mun tsage gaskiya ko mai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke tattaunawa da Dr. Zahra Muhammad Umar domin lalubo wato hanyoyi na samar da zaman lafiya da ɗorewar farin ciki a tsakanin ma'aurata ta hanyar wannan shiri. Ga duk masu bibiyar mu, wannan shiri dai ba baƙo ba ne ko mai wadda muke gabatar da shirin tare da ita. A wannan lokaci ma ta shirya, amma za ta yi sallama a gare ku kafin ku ji maudu'in da za mu tattauna. Dokta, ga ki ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A shirye-shiryen da muka yi, mun kalli ɓangare na kishi. Za mu zo mu kalli wani abu da yake da matuƙar muhimmanci, batu na ma'aurata, musamman ɓangaren maza. Da yawa za ki ga maza, idan ya kasance suna da mata, ba su cika kula da waɗansu abubuwa na yau da kullum na buƙatunsu na yau da kullum na matansu ba.
Na matansu ba.
Misali, za ki ga mutum yana ƙorafi akan cewar ba a yi masa kwalliya. Idan kika bibiya sai kika ƙila rabonsa da siyan ko da man shafawa ne ƙila tun na lefe. Eh, ko irin 'yar fodan nan ba ɗan jan bakin nan da sauransu. Kuma ba ma siyan ba, ƙila baya ɗaukar, akwai dai waɗansu hanyoyi da ya kamata a bi, ƙila sai dai mun shiga cikin shirin. Shimfiɗa, me za ki iya cewa akan wannan?
To, bismillahir rahmanir rahim. A game da maza waɗanda ba sa iya kula da matansu cikakkiyar kula, abinda ake nufi da cikakkiyar kula, ko da suna ciyar da su, suna tufatar da su, ana buƙatar wato cikakkiyar kula. Abin nufi shine 'yan ƙananan abubuwan da shi yake ganin ya raina su, wanda za su kawo farin ciki a zamantakewa da burgewa da jin daɗi da nishaɗin rayuwa, baya kula da su.
Na'am.
Misali, musamman maza yanzu mafi yawa suna duba kamar sha'anin kwalliyar mace ba wani muhimmi ba ne, ai dai mun bata abinci, musamman in an gama auro ta.
Musamman idan sun auro ta.
Da fa can ai ta girgidi shi ƙarya iri iri, turo min account number in turo, turo min waye. In ya tashi lefe kamar hauka ya yi abubuwan da ma ƙila duk a je a rabar da sauransu.
Shin.
To amma fa tana shiga gidan shi kenan jaffal kalam, alƙalami ya bushe, shi kenan zancen 'yan kayan kwalliyar, zancen ɗan ɗinkunan, zancen an watsar.
Na'am. Na'am.
To gaskiya duk namijin da yake so ya samu jin daɗin rayuwa, ya samu farin ciki daga gurin iyali, to ya cikakkiyar kyautatawa.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya ce ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi mu'ashara da su, ku rayu da su da cikakkiyar kyautatawa. Za ka ga shaiɗan ne yake shiga ma ya hana wasu abubuwa wanda bai taka kara ya karya ba. Yanzu dan wata 'yar jagira, ɗan jambaki, 'yar hoda, duk ba wani kuɗi ne da su ba, kuɗi ne kaɗan. Ƙila ma kana yin wani abubuwa wanda ma ba su kai su ya fi wannan. Amma kuma a darajar ita mace za ta ga wannan.
Cin kuɗin.
Su ɗan underwear ɗinta duk suna da amfani, ɗan skirt, ɗan pant, ɗan brassiere, ɗan kayan powder tata, ɗan sabulun wanka da wanki da ɗan turare.
Ɗan turare.
Eh, musamman ma turaren ka yi son kai ka sai mata irin wanda ma ba a saba da shi ba da sauransu.
Ɗan takalmi haka.
Turaren ta ya zama da ɗan takalmi from time to time, ba kullum ba ke kuma kin ji ana ɗan takalmi da ki ce to ka ji kullum kuma ke ki je ki yayi bo ki ce sai an siya.
Yauwa.
Kuma ba sai lalle sallah ba. Wato wani sirri ne ma a cikin rayuwa da mace. Tana buƙatar ɗan kyautatawa from time to time, tana buƙatar mufaja'a.
Musamman irin surprising ma kuma.
Tana yawwa ai surprising ɗinta sutfa haka, me zan ce ne, bazata, ai mata bazata.
Bazata.
Misali, kawai kana shigowa wata ran da 'yan leda ka ko da wannan kawai ta ga ka kawo mata pant, brassiere, skirt, ɗan jambakin da take so, kamfanin da take so, ɗan jagira, ɗan waye, shi gashi.
A iye ni aka kawo kai gaskiya shi sa nake ƙaunar ka kaza kaza.
Mm.
Dan sabulun wankan da take so, dan omo haka, dan gashi nan da irin wannan abubuwan, ko da wa'ancan ba su ƙare ba, ba sai ta ce sun ƙare ƙaro ba.
Eh, su dai ƙanana kuma masu muhimmanci.
Wani lokaci za ta ji nauyi.
Mm.
To wasu ma su tadda wasun, kar ka damun dai kana da hali.
Mm.
Mace tana son haka. To an sani yanzu akwai taurin rayuwa, akwai maleji ake yi, budget ake yi mai tsanani.
Mm.
To a budget ɗin dai ka zama kana da budget mai kyau, kana da tsarin da za ka ɗan fitar da ɓangaren kyautayi, kyautatawa, ko monthly ko 2 months ko 3 months ko 6 months misali.
Na'am. Mm.
Wataran ma kadda ka tafi shekara ta yi nisa, ɗinki haka.
Na'am. A ce sai sallah sallah.
Yawwa, ɗan turmin atamfa mai sauƙi, ba sai ka damu da mai tsada, mai sauƙi in ka zo ta san kai ka kawo mata, wallahi ta san ka kula da ita, kana ƙaunarta. Ba wani tashin hankali ba ne, kana gurin aiki za a kawo 'yar talla atamfa 5,000, 3,500.
Mm. Mm.
Mu yanzu ba sai ba ma sa manyan atamfofi yanzu, tsari ya canza.
Na'am.
Su mata yanzu kawai su yi kwalliya, ko da ba abu ne mai tsada ba, yawwa.
Kawai shi kenan. Tsada ba. Mm. A dai sa mai kyau.
Shi kenan ɗaukan mata ba sai sallah ba.
Na'am.
Dan so da yawa mazanmu na Hausawa sun turke kansu a cewa wai kwalliya sai sallah.
Sai sallah sallah.
To kayan sallah daban, kayan kyautatawa daban.
Mm.
In ka gani abin da take so sai ka kai mata, za ta ji daɗi a ranta.
Kuma ƙarshen ta ƙila ya zo ya ringa.
Za ka dinga garan bawul ɗin rayuwarku da ita a shekara.
Na'am.
Shi fa rayuwar aure sai ana sai da makaniki fa. Sai ana gyara, ana ƙwanƙwali nan, a tashi nan, a yi sabis a can.
Mm. Eh.
Shine za a ita ta maka, kai ka ne mata.
Na'am.
Ita tana birkitar gidanta, tana juya kan gadonta daga nan bayan wata 3 ya komo nan, dining table akwai ya koma can, wane ne ya koma can, sallaya a mai da gurin abin tsarin nan, haka dai koyaushe ana juya gida, rayuwarsa tana zuwa sabuwa.
Mm. Eh, ana ta juyawa. Mm.
Shi kuma from time to time yana kawo yar kyauta
Mm. Tunda dai shi za a yi wa.
da shi za a yi wa.
Mm.
Kar namiji ya taɓa yadda ya zauna matarsa ta zama ba ta da kayan kwalliya.
Na'am.
Abu ne mai ciwo, duk mun yi auren nan muna da shi.
Mm.
Mun san me yake mana ciwo, mun san me yake burge mu da namiji, mun san menene yake sa namiji ya zama wani kawai wani ragon alli a gurinmu.
Mm.
Kun dai san alli yadda yake, to akwai ragon alli yana ɓurɓushewa, to ba daɗi.
Mm. Mm. Kana rubuta yana karyewa. Mm.
Shi ita mace wata iri ce, ku maza ku gane sauƙin kai gare mu fiye da yadda ba kwa zato.
Na'am. Mm.
Muna son kyautatawa ko mun ƙanƙanta kyautatawa. In ana yi mana ka siye mu, wallahi ba mai iya siye mu, ka gama da mu.
Mm.
Kuma ba sai ka siyo abin ba, in ka samu wata yalwa ware yar 5,000, 2,000, 1,000, kullun yunfik mimma indahu.
Na'am.
Kowa zai ba da abin da
Iko.
yake da iko. Ba lalle ne sai ka takura wa kanka ka ce sai ka burge ta kuma fauka tsaka ba. A'a, irin yanayinka irin ɗan abin da za ka ba da.
Sai ma ta fi ƙaunarsa.
Sai ta fi ƙaunarsa, sai ta fi jin daɗin abin da ya mata. From time to time, yar 1,000 ba ta, shi ko za ki sai yar jagirarki ko ɗan wannan mutuniya ta yi.
Saboda ta san na gaske ne. Mm. Har da bada kuɗi malama.
Na ga kwanan nan na ga kamar kwalliya ta yi rauni kuma tana miki kyau, kuma ina so ko da ba ka so.
Mm. Mm. Eh.
A ko da ba ta wani can burge ka da su, a tana kyau.
Ba ta yin kyau. Eh.
Ai ba yadda za a mace a ce ta yi kwalliya ba kyau.
Yau to. Eh.
Sai dai wannan burkuceciyar da suke yanzu mai mai da su kamar aljanin nan, ina ba su shawara su daina ta, don wani lokaci namiji ma sai ya ji tsoro.
Eh. Dodannin nan.
Yar 2,000, yar 5,000.
Na'am.
Ire-iren mu ko dama da muka zama hanshakai sai a ɗan ba mu mai ɗan ƙwari kuma wanda za mu ga ko kuwa.
A'a to ku kuma ina me ruwanku da kwalliya?
Wa taɓɗija. Ai in dai mace tana da miji to kwalliya na nan tare da ita.
To.
In dai mace na da miji duk tsufan ko shekarar ta 100 ta kula da mijinta, ta yi masa kwalliya.
Duk tsufanta. Kamar ke. Mm. Mm.
Ai ni abu in ka gani a gida sai in baka tsoro.
A tsoro kuma?
A eh mana, saboda kana gani na tsohuwa amma na yi shiga irin wannan ko na yi kwalliya irin wannan saboda ina da mijina. Kuma ina so in kyautata masa, ina so in burge shi, ina so in nuna cewa ba shi da wadda ta fi ni, ba shi ba ni kuma da wanda ya fi shi.
Mm. Mm. Kai ya ƙaro kenan?
Wannan ya rage nashi idan Allah ya kaddara ya karo ma ni ina jin cewa ko da wata ta shigo ba yadda za ta yi da ni, ba za ta iya da ni ba, ba za ta iya yin wani abu da za ta burge Shi mai gidan fiye da ni ba, saboda biyayya na fita biyayya.
Eh. Eh. Mm. Da kin riga kin fi ta sanin shi. To shi kenan.
Dan 'ya'yan yanzu ba su da biyayya. Mu ko muna biyayya daidai gwargwado. Ni ban taɓa cewa, bai taɓa cewa kakki in ce wallahi sai na, wallahi ban taɓa ganin ran da zai ce karki kaza in ce wallahi sai na yi.
Mm.
Wallahi ban taɓa ji ba, ban taɓa gani ba ni a rayuwata. Yaran yanzu kwa kaga akwai bambanci.
Mm.
Ba kwalliya ce ko na biyayya ita ce ahammu shai.
Na farko.
Yawwa, namiji ya ce kar kai abu ka ce to.
Mm.
Kuma duk wani abu da za ka nemi shawara, ka nemi shawararsa, shawararsa ta zama ita ce gaba da shawarar kowa. Ka gama.
Na'am.
Amma kai namiji ya faɗa ya ce kar ka yi, ka ce sai ka yi.
Mm. Ko kuma ka yi shawara sai ka nemi wata shawara.
Baya son abu ya kuma ganin shi yake ci gaba malam.
Mm.
Yana son breakfast da wuri-wuri, ka tsaya sai 10 11 za ka bashi. Yana yawan jin yunwa, baka kula da shi ka bashi abinci. Ga irin nau'in abincin da yake so, kana ta turka mai abincin da baya so, ya za a yi ku zauna lafiya? Duk wannan abubuwa mu bari gaya maka, mun riga mun san rayuwa.
Mm.
Mun siya mun biya wallahi, saboda mun gane yadda maza suke.
Eh. Na'am.
To wannan dabarar gane sun, to sai muke bin abin da suke so.
Mm.
Shi kenan sai a ce ka gama da shi, ka kalmashe shi, ka sa shi a kwalba.
Mm. Ka mallake mallake.
To dama mu ma ba gashi sun mallake mu ba.
To masu kallon mu, kar ku manta shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo wanda muke tattaunawa Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishiniyar harkokin mata a jihar Kano. Kun ji dai yadda take faɗa cewar idan ta karkare ta cancaɗa kwalliya a gida, duk tsufan nan nata sai kin yi da gaske za ki iya ga kamo ta a kwalliya.
Mm. Mm.
Kun ganta nan dai kakanmu ce, ta kai wajen 100 da nawa ma.
Mm.
To za mu karɓi saƙon talla sai mu dawo insha Allah.
Mm.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo, da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada, da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Albishirinki uwar gida da amarya, ina farin cikin gabatar muku da katafariyar makarantar mallakar miji. Ki kanene shi bisa sirrin kissa da kisisina, babu guru babu laya. Zahara Marriage Counseling and Training Center na da ƙwararrun malamai mata da suka shahara wajen sanin dabarun ɗauke hankalin namiji bisa koyarwar addinin Islama. Muna da ajin ma'aurata na musamman da ma masu shirin shiga daga ciki. Muna koyar da girki don ɗauke hankalin oga daga yawon ciye-ciye, sannan ga amare masu shirin shiga daga ciki muna gyara jikin amarya tsaf, a gyara kiki shiga ɗakin miji zama daram. Angwaye da masu gida kuwa akwai tanadi na musamman. Ku dai kurum ku neme ma hawan dawaki gaba da sabuwar jami'ar Bayero, unguwar Ɗanbare, cikin birnin Kano, ko a lamba 08060708190 ko kuma 08030840149. Zahara Marriage Counseling and Training Center, mun kware wajen koyar da dabarun zamantakewar ma'aurata. Muna da kyakkyawar mu'amala da kowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, yanzu misali
Mm.
nan ɓangare ne na ganin cewar ga ya kamata namiji ya kyautata.
Mm.
Idan muka kalli wani ɓangaren sai mu ga na farko bai bayar ba a sai kayan kwalliyar.
Mm. Mm.
Idan aka yi kwalliyar ba ruwansa da cewa ta yi kyau.
Haka ne? To ai duk shi ne, ai da Allah ya ce ashiruhunna bil ma'ruf ɗin nan.
To ya wannan kuma? Mm.
Da maza sun san fassarar da kyau.
Na'am.
Da mace ba ta yi kwalliya ba ka ziga ta ba.
Ko da baya so.
Ko da bai siya ba, ko da baya so.
Mm.
Dan me wane irin namiji ma ne ma za a ce baya son kwalliya?
Ni dai ba na son ta aljanin nan.
A'a, wannan fa ba kwalliya ba ce da Allah. Wannan zanen da kuke ba ita ce kwalliya ba.
Eh.
Kwalliya fa mu a musulunce ma kwalliya mace ta yi ƙunshi mai kyau, ta yi tsafta, ta yi ƙanshi, ta sa kaya sutura mai kyau wadda za ta yi mata kyau, ta sa kwalli, ta sa jambakin, duk ya halatta.
Mm. Tsafta. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Dan namijin ta sa, ta yi jagirarta da waye.
Mm.
Amma wannan rambaɗe-rambaɗen da suke da wannan canjin abun, wani ma za ka ai yanzu sun fara daina.
Fenti fentin nan da ake. Oh to.
Sun fara yin reasonable kwalliya ɗin.
Mm.
Amma da da suke yin wani abu kamar dodo, to wannan ba ai wannan ba kwalliya ba ce, wani abu ne na zamani ya zo, wani fente-fente da sauransu.
Eh. Mm.
Amma yanzu kwalliyar da ake yi ɗin yanzu ai tana kyau.
Na'am.
Ita wannan mai fentin ma reasonable wannan tana kyau.
Mm. Amma an ɗan sassauci. Na'am.
Eh, sun daina yin wannan burkucacciyar.
Mhm.
To kuma gaskiya suna kyan, kuma suna burge mazan.
Na'am. Mm.
To wani namiji ne za a masa ƴar kwalliyar irin wannan ya ce kuma ba so? Shi wani daskin dari'i ne. Mace ta ƙura a daka, ta yi masa kwalliya, ta sa mai ɗan jambaki, ta sa mai ɗan wannan, ta daɗa gyara ɗan idon ta ya fito da sauransu, kuma ya ce baya so.
Mm. Mm.
To shi ma dai gashi nan ne.
To amma sai ya ganta gaba ɗaya, amma kuma ba zai iya furta cewar ta yi kyan ba.
Ai bai dace ba. Ai shi ne ba mu'ashara mai kyau.
Me ya kamata ya yi? Na'am.
Ai ita mace ko da zuciyarka bata so ka ce ta yi kyan ba, ai ana son pretending a rayuwa.
Mm. Na'am.
Pretending ɗin nan shi ke gyara aure ai.
Mm.
Za ka ga zuciyar ma ba daɗi ko ransa a ɓace ko, amma zai gaya mata wata kalma wanda za ta ji daɗi ita don rayuwar ta yi daɗi.
Eh, kuma ƙila in ta ji daɗin ta sa shi farin cikin.
Za ta sa shi farin ciki, ai ba ƙila ba ne. Duk inda ka sa farin ciki, a mai annabi ya ce bashiru wala tunaffiru.
Mm. Na'am.
Ku yi bishara kar ku yi tir. Sannan yassiru wala tu'assiru, kuma ku sauƙaƙa kar ku tsaurara.
Mm.
Ai ita ce rayuwa wannan, bashiru wala tunaffiru. Kullum ka yi bishara, kar ka yi mummunar wannan bishara.
Mm.
Kullum ka ba da wani haske na tabassum, na me zan ce, na farin ciki da murmushi da sauransu.
Na farin ciki. Mm.
Don haka duk namijin da ya zama namiji yana buƙatar mace ta mai kwalliya, shine ka'ida.
Mm. Na'am.
Haka suna na Aisha suka yi, 'yan kwalliya ne.
Mm. Mm.
Competition suke kan kwalliya. Tunda ku Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yaban mace in ta yi kwalliya, kuma yana jin daɗi matansa sun yi kwalliya, kai me zai hana ka ji daɗi mace ta yi kwalliya?
Na'am.
Sannan menene dan ka ce kai amma gaskiya honey kin yi kyau, masha Allah, dan Allah juya in gani.
Mm. Mm.
Za ka ga mata juya ko ka bata kunya ko wani abu da irin wannan, ta yi murmushi daɗi ya ishe ta, ƙila ma da wani kwano in ba isa ba a hannunta sai ya faɗi saboda daɗin mijinta ya yabe ta, babu wanda zai yabe ta.
Eh. Sai ya faɗi. Mm.
Kuma ku gane wani abu fa, mace a turke take. Shi sa annabi yake yawan yi wa maza faɗa cewa su kyautata wa mata, su kyautata wa matan, rifkan bil kawarir kaza kaza.
Na'am. Na'am.
Annabi yana ta faɗa akan a kyautata saboda ita ba ta da second alternative, ba ta da wani.
Mm. Mm. Kai ɗin nan dai kai ne dai.
Kai kaɗai ne addini ya tokare ta, kai kaɗai ne zaka yabe ta, kai kaɗai ne zaka sanya farin ciki a ranta fiye da farin cikin kowa.
Mm. Na'am.
To ku kula da wannan, ku yi adalci, ku yi ƙoƙarin sa musu ko ku yi ƙoƙarin sa mana farin ciki a ranmu.
Mm. Mm. Na'am.
Yawwa, amma mace ta yi kwalliya baka kula ta ba, ta yi girki variety ta kawo ta ajiye mai daɗi.
To akwai kuma akwai ga masu abinci. Mm. Mai daɗi. Ƙila ma ya ba da ₦100 kuɗin cefane an kashe 1,000.
Eh, ai sun ma fi kauri a nan, wanda ba zai bayar ba ɗin ya fi iya shegen ma, ya fi wannan, ya fi kauri a nan.
Akwai malama wanda aka kawo masa abinci ma ya ce shi ba a wannan kwanon za a kawo masa ba, a wani yake so.
Iye, Allah sa shi ya sai kwanon.
Wanda aka kawo mata ne fa.
Ai shi ne nan ya fi kauri, kuma kai da za ka ga lefansa lokacin da zai haɗa, ka ji ƙorafi gurin haɗawa.
Mm.
Kuma Allah dai kyauta. Gaskiya dai ya kamata mu gyara rayuwar mu ji daɗi.
Na'am, amma dai wato yana da kyau a ce idan mace ta yi abu, mijinta ya yabe ta.
A yabe ta, a yabe ta, wannan shi ne komai yadda annabi yake kenan sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Ko kwalliya ko girki. Mm. Na'am.
Shi dan ma ya sa daɗi a cikin zukatan matarsa, ai baka ga suna ma sai ya tasghirin suna littamlihi, wanda suka yi Arabiya tasghiri littamlih, akwai ka kaskantar da suna, ka karyar da sunan mutum domin tamlihi, domin shagwaba.
Wato ya zamanantar da shi ya mm. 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 Eh.
Misali Nana Aisha yawanci idan ta kwalliyar ya ganta, dama kyakkyawar mace ce da sauransu, ya ce ya Aish.
Eh. Mm. Mm.
Aisha dama abu ne wanda ya shafi rayuwa waye da sauransu sunanta, to ya Aish sai ya rage don ya wannan ɗin sunanta misali.
Mm. Mm. Ya daɗaɗa shi, ya karyar da harshe.
Yawwa, ya karyar da harshe, ya daɗaɗa sunan, ya karyar da sunan domin shagwaba.
Mm. Na'am.
Yawwa, To haka za ka ga me yasa ake cewa ka gaya wa, ka samu suna mai daɗi ka dinga gaya wa mijinka.
Mm. Eh.
Shi ma ya samu suna mai daɗi ya dinga kiran matarsa.
Ya ringa faɗa mata. Kar ta ringa ce masa sweetie yana ke.
Ai da aham garuja kenan. Wai na ce garuja kenan. Eh, a'a, a honey na'am, a sweetie na na'am, a lovely.
Yawwa. Amma ita tana honey yana ke.
Eh mana a
Kawo kofin nan.
to hibbi da sauransu, har larabcin ma a shiga misali.
Mm. Kamar yadda kika faɗa a wancan shirin.
Kowa da irin sunan da yake so.
Mm.
Wani ma yallaɓai yake so, wani na bajimta yake so.
Wani na Larabci, wani na Hausa. Eh.
Ai yallaɓai ciyama yana so.
Mm. Mm.
Ran kai daɗe, ran kai daɗe, ƙila basarake ne.
Mm. Ko kuma eh ko
Ta kawo ka lafiya ɗan toron giwa. Irin wannan abubuwan duk mace tana yi kuma namiji ya ji daɗin haka da sauransu.
mm. Kuma shi ma ba in an masa ba shi ma sai ya yi mata.
Sai ya mata shi ba baka gani ba yadda suke yi manyan iyayenmu da ya haka ne.
Na'am. Mm.
Za ka ga suna har gimbiya, za ka ji namiji yana cewa gimbiyar gidan wane ne. Ai duk suna ne dan girmamawa da tausasawa da a ji daɗin rayuwa.
Mm. Mm.
Da wuya ma ka ji mai gida yana kiran sunan mace gatse gatse. Ka tuna iyayenka, ka taɓa kana ji suna kiran su gayau gayau haka?
Mm. A ina.
To shine don haka rayuwa dai gyara ta ake yi. Wanda ya so ya gyara ta ya ji daɗin.
Mm. A daina cewa ke ɗin nan ko?
To me wani ke sai ka ce akuya. A ɗan ƙoƙarta a faɗi suna mai daɗi.
Mm.
A uwar gidan namu, a ko ranki shi daɗe, a Allah gafarta miki, kaza kaza, gimbiya ta waye, duk da sauransu.
Ranki ya daɗe. Mm. Gimbiya. Mm. Na'am.
Allah ya sa mu dace.
To amin amin. Masu kallon mu, saboda lokaci a nan za mu gimtse bakin shirin. Sai ku tara a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Duk da dai to akwai buki da yake ƙarasowa. An kasa da dai za a yi ma yi biki.
Zamuɗi.
Jaje za a kasa, jaje za a mun ko?
To a kai ka tsaya wasa ai hamu.
Akwai biki da za a yi su uku ne.
Su biyu ne yanzu.
Na yanzu biyu ne.
Mace da namiji insha Allah.
25 ga watan Disamba.
Muna buƙatar addu'a. Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya.
To Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya ba da zaman lafiya.
Insha Allah.
Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, amma ba tare rashin shara ba ko?
Salihai ba.
Eh.
To Allah ya kiyaye rashin sharan nan.
To, a madadin a Dr. Zahra Muhammad Umar za ta yi sallama a gare ku a wannan lokacin. Dr.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sa a dinga ɗauka abin da ake faɗa, a yi amfani da shi domin jin daɗin rayuwa. Assalamu alaikum.
To wa alaiki salam. A madadin a Dr. Zahra Muhammad Umar, kwamishiniyar harkokin mata a jihar Kano, za a ɗan shiga biki a wannan makon dai ƙila mu ɗan ɗaga ƙafa ko?
Nan da wata ba.
Saboda ta huta, kun san jikin tsufa, musamman aka ce za a yi biki yanzu gashi to ai wai misali dai saboda jikin kai ya kasance.
Eh ba hutu, sai dai a je dai a yi ta shirye-shirye. Lallai kan jikin tsufa wallahi sai da hutu.
To sai da hutu. Za ta ɗan huta mu gani. A madadinta da wanda ya sada mu da ku Yahaya Bala Fage, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa a wani lokacin idan Allah ya kai mu ta cikin wannan shirin mai albarka na zamantakewar.